إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم من رانا الصبر ɗai ga watan Jumadal Akhira, hijira 1447, a cikin muƙabalar da gwamnatin jihar Katsina ta shirya da masussuka, hukuncin yin katsalandan. Muƙabalar da gwamnatin jihar Katsina ta shirya da masussuka, hukuncin yin katsalandan a cikin muƙabalar da gwamnatin jihar Katsina ta shirya da masussuka. Zan yi amfani da wannan dama domin in yi kira kuma in yi faɗakarwa game da abin da wasu malamai da sauran gama garin mutane suka yi na yin katsalandan tun lokacin da aka ga takarda ta fito daga gwamnatin jihar Katsina cewa za a yi muƙabala da masussuka wanda ke da'awar yin aiki da ƙur'ani tsantsa ko zalla. Wannan katsalandan da mutane suka yi ta yi game da wannan muƙabala ba daidai ba ce, riga malam masallaci ce, kuma wannan ya saba wa tsarin Ahlus sunna a cikin mu'amalarsu da gwamnati. Da haka nake kira da babban murya ga 'yan uwa Ahlus sunna salafawa da musan cewa ba ɗabi'a mu bace yin riga malam masallaci a cikin ayyukan gwamnati. Da haka nake kira da babban murya da a ƙara nazarin cewar Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. A sake nazarin wannan aya ko a ƙara nazarin wannan aya, a ƙara nazarin cewar Allah, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas. A ƙara nazarin suratul ma'ida, musamman ayoyin da Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hukunci tsakanin mutane. A ƙara kuma nazarin mawqifin Ahlus sunna, matsayar Ahlus sunna game da gwamnati.
Domin bai dace ba a samu gwamnatota a cikin gwamnati. Mu Ahlus Sunna ba ɗabi'a mu bace magana kan gwamnati akan mimbari, domin Annabi ya hana mu yin haka. Ba ɗabi'a mu bace yin magana kan gwamnati a social media, Annabi ya hana mu yin haka. In muna da nasiha, muna da wata magana, za mu je mu ga shugabanni ne ko mu ga masu iya ganin shugabanni. To kowa ya sani a Najeriya irin ayyukan da Masussuka ya ta yi ko ƙalubale da ya ta yi da sunan wai yana kira zuwa ga aiki da Alkur'ani zalla, wanda wannan kuskure ne, ya saba wa abinda musulmin Najeriya suke kai. To Allah da ikonsa, bayan ya daɗe na ta barazana har ya kai ga cewa zai ma malamai ritaya, kuma yana nufin malaman Ahlus Sunna, ya ta naɗawa malamai sunaye iri-iri, ya ce ma wancan shugaban daba, ya ce ma wancan basuru da babban riga, ya ce ma wancan kaza, ya ce ma wancan kaza. Ayyukansa dai na suka da reni sun kare kan Ahlus Sunna. Kuma alhamdulillahi, yan uwan Ahlus Sunna da agarin Masussuka da waɗanda suke Dutsen Ma da waɗanda suke cikin Katsina gaba ɗai sun ta ƙoƙari na ai zama da shi, amma hakan ta faskara. Shi kai ne ya yi kira zuwa ga zama, kuma an yi zama a Dutsen Ma, an yi a wuri kaza, an yi a wuri kaza, an yi a lokaci kaza, an yi a lokaci kaza, har lokacin da Ahlus Sunna suka rubuta kokensu, suka je suka ga sakataren gwamnati na jihar Katsina, har saƙon da ya kai ga gwamnan jihar Katsina. Kwaram sai muka ji takarda ta fito ta cewa za a yi zama da Masussuka. To mawkifin mu Ahlus Sunna shine mu sa ido, mu zura ido, mu jira, mu yi gwamnatin Katsina addu'a, mu yi mata fatan alkhairi. Kar wanda ya katsa Landan ko da sunan ba da shawara. Amma kash, sai ga mutane sun fito, har da malamai, suna ta kira ga gwamnati, suna ta magana, suna ta maganganu daban-daban, har da 'yan uwan Ahlus Sunna, wanda hakan ba daidai ba ne. Na taɓa tsokaci akan wannan matsala, har huɗu ba ma na yi lokacin da irin wannan ta faru a jihar Kano. Na ce bai kamata mu yi ma gwamnati katsalanda ba, mu bari mu ga abin da Ganduje zai yi da Abdul Jabbar. Aka ta maganganu, aka ta maganganu, ƙarshe aka ce an dakatar. Sanadiyar wani barista ya fito ya yi magana, aka ce an dakatar. Ana nan kuma aka sake. Muka ce ma mutane bai kamata a yi katsalandan a cikin abin da gwamnatin Ganduje ta yi a jihar Kano ba. Sai kuma yanzu gashi abin na ta maimaituwa, wanda har abin da na gani wanda bai ban ji daɗin shi ba, Malam Lawal Abubakar Tirayom, wanda aka yi zama da shi, shi ma na ji shi yana magana, ai shi lokacin da aka yi zama da shi, ai shi kaza, ai shi kaza. To ya kamata jama'a mu sani nasarar da Lawal Abubakar Tirayom ya yi ba dubara ta yi bace, ba ƙarfin shi ba ne, taimako ne daga Allah. Daka fito a midiya kana cewa kai ma ai an yi da kai kaza da sauransu, bai kamata ba. Nasarar da Allah ya baka ba iliminka ba ce, ba dubararka ba ce, ba iyawarka ba ce. Waman nasru illa min indillah, daga Allah ne. Don haka ba manta Waɗanda kuma suke ta kira ga gwamnatin Katsina na cewa wai ana ba da shawarar a sa malaman Kano a cikin zaman wannan, akwai nau'i na nuna kasawa ga jihar Katsina. Jihar Katsina ba ta da malamai ne? Jihar Kano kai ke da malamai? Har ka ce ma gwamnatin jihar Katsina kana ba ta shawara a sa malam wane, a sa malam wane, a sa malam wane, ai bai kamata ba, bai kamata ba. Wannan nuni ne zuwa ga gajiyawar gwamnatin jihar Katsina, ba kuma daidai ba ne. Don haka duk wanda suka yi kira ko suka yi tsokaci akan wannan muƙabalar a kafafen watsa labarai da sunan ba da shawara ga gwamnatin Katsina, ko da sunan nuna ga yadda za a yi, ko da sunan cewa ƙarshen wane ya zo don za a titsiye shi, za a ƙure shi, za a ƙara ƙarye shi, za a ci nasara a kan shi, duk wannan bai kamata ba. Domin ga ka'idar mu Ahlus sunna ba mu tsoka, ba mu yin katsalanda cikin gwamnati. Ya ishe mu misali, mu dubi Suratul Mumtahina, mu ga yadda wani sahabin Annabi ya yi katsalandan cikin tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da zamani in za yi magana da harshen zamani in ce ya yi katsalanda cikin gwamnati a zamanin Annabi. Aya ta sauko, Allah ya faɗa akan haka. Kowa ya san cewar Allah maɗaukin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq. Kowa ya san wannan aya. Sannan malaman tafsiri kusan dukkaninsu sun faɗi sanadiyar sauka wannan aya cewa Hatib ibn Abi Balta'a shine ya tona asiri, ya yi katsalandan cikin ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana matsayin shugaba. Annabi ya yi shiri fita a je a yi fatahu Makka. Kai Hatib ibn Abi Balta'a sai ka ruta mutanen Makka cewa to ga abin da Annabi ke ciki. Sanadiyar wannan Allah ya saukar da aya ya yi faɗa, ya ku masu imani, kakko riƙi maƙiyana maƙiyanku. To abin da nake so in fitar a cikin wannan aya da kuma hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim game da wannan aya da dalilin saukar wannan aya, tunatar da mu abubuwan da malamai suka faɗa na khususiyatul hakim. Akwai abubuwan da na gwamnati ne, talaka bai katsalanda a ciki, wanda duk wanda ya karanta tafsirin waccan ayar, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, duk wanda ya je a cikin Bukhari ya ɗauki Kitabul Ahkam, ya je cikin Muslim ya ɗauki Kitabul Imara, ya ga tarin hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da yi ma shugaba da'a, ya kuma zo ya karanta littattafan Ahlus Sunna da suka yi bayani akan alaƙar talaka da shugaba, ya kuma ɗauko littattafan da ake kira Ahkamu Sultaniya, Ahkamu Sultaniya, ya karanta su, zai gano gwamnati ba a yi mata katsalandan, ba a shiga cikin shirye-shiryen gwamnati a ce ana ba ta shawara ko a ce ga yadda za ta yi. In haka na da shawara, to a ɓoye za ka yi, za ka ba da shawarar, ba a cikin social media ba, ba a kan membari ba, ba a kan lasifika ba, ba da lasifika ba. Sannan wanda na ji a cikin social media suna ta nuna ai ƙarya shi ta ƙare, ina son tunatar da su abin da ya faru a yaƙin Hunain. Duk da kake da ƙarfi, Duk yadda kake da yawa, ko duk yadda kuke da yawa, duk yadda kuke da dubara, duk yadda kuke da tanadi, kar ku yi alfahari da ƙarfinku, da yawanku, da tanadinku, da iliminku, da fasaharku. Ku dai kullun kuma da al'amari zuwa ga Allah. Wa man nasru illa min indillah. Da aka alfahari da wasu ke ta yi a cikin social media ba daidai ba ne. Su tuna abin da ya faru a yaƙin Hunain. Allah yana cewa wa yawma hunainin idh a'jabatkum katharatukum falan tughni ankum shay'a, falan tughni ankum shay'a thumma wallaytum mudbirin. Kaga wannan ya ishe ka darasi, kada ka dinga alfahari da gaske da kake kanta, ko nuna kai za ka iya faɗa da mutum ko shi waye, don kana da hujja, kana dalili. Kai dan nemi taimakon Allah. Don haka kun ga abubuwan da aka yi ta yi sun haska kama masussuka ɗaukan matakin da zai iya ɗauka. An ta maganganu a social media, ana faɗar ya ji tsoro, ya razana, wanda bai kamata haskaka mashi ba. Kun fahimci razanarsa, kun fahimci tsoronsa, sannan kun san matakin da gwamnatin Katsina ta ɗauka. Sai ku kama bakinku, ku yi shiru, ku taima gwamnan jihar Katsina addu'a. Duk wane ne yanzu? Ku taima gwamnan Katsina na yanzu addu'a, Allah ya datar da shi wannan muhimmin aiki da ya ɗauko na haɗa tattaunawa da masussuka, Allah ya masa muwafaka. Haka mai martaba Sarkin Katsina, ku yi mashi addu'a, Allah ya taimake shi, Allah mashi muwafaka, kuma Allah ya sa a yi wannan, kuma Allah sa wannan muƙabalar ta zama sanadiyar nasara ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sa wannan muƙabalar ta zama sanadiyar ƙara gano cewa bai yiwuwa a fahimci ƙur'ani zalla, dole sai an haɗa ƙur'ani da sunna ake iya fahimta alƙur'ani, sai an haɗa ƙur'ani da sunna sannan ma'anonin ƙur'ani za su bayyana. Ai ta wannan addu'a, ta wannan fatar. Amma katsalandan da muka ji, wancan malami ya fito a masallacinsa, ya sa kyamara a gabansa, ya yi maganganu, wancan ma ya fito, wancan ya fito, har muka ba wasu dama wanda ta fuskar ilimi ba su isa su yi magana ba, amma magana wasu da suka isa su yi magana ta hanyar ilimi ta buɗe masu ƙofa. Sannan wa'annan maganganu reni ne gwamnatin Katsina, kuma za a iya haifar da irin wannan damar a rufe ta a wasu jihohi. Tun an samu gwamnati abin da ya kamata, shi kenan sai a yi shiru. Yanzu ni na nan jihar, ni a nan a jihar Zamfara, a nan garin Gusau, tun lokacin Matawalle 'yan ɗarikar Tijjaniya suka haɗu suka rubuta petition a kaina, suka aika wa mai girma gwamna na wannan lokaci Matawalle, suka aika ma sakataren gwamnati, suka aika ma kwamishinan 'yan sanda, suka aika ma darakta DSS, suka aika ma waye, suka aika ma Sarkin Katsinan Gusau, Allah ji kanshi, suka aika ma majalisar malamai. Ƙarshe SSG na wannan lokaci ya ba da damar a kira ni a zauna da ni. Tsakanin ku da Allah, kun taɓa ji wannan magana baki na nan? Ban taɓa gaya muku ba. Na mutunta lamarin gwamnati, kuma majalisar malamai ta kira ni ƙarƙashin Malam Abubakar Fari, suka bugo waya suka ce ana so a zauna da ni. Da ke sun sanar da ni ƙwararren lokaci, ni kuma ina kwance ban da lafiya. Na ce malam ban da lafiya, amma irin wannan kalma ku taɓa ji ta baki na? Ban taɓa faɗar ta ba. Sai lokacin da aka shirya zama da Malam Idris Abdulaziz, Allah jikan shi gafarta mashi, muka je Bauchi. To kusa muna da bambanci na fahimtar wato yadda ake hulɗa da gwamnati tsakanina da Malam Idris. Na zo na ce Yau gashi na zo Bauchi. Ba an zo Bauchi don Malam Abdulaziz, Dr. Abdulaziz Idris, ban zo Bauchi don shi ba. Na zo Bauchi don ba tauhidi kariya. Kuma na ce na san saɓan da ke tsakanin da Sheikh Idris wajen hulɗa da gwamnati. Haka yi dariya, na yi jawabi, na ce wannan mataki da gwamnan Bauchi ya ɗauka na kiran Dr. Abdulaziz, Dr. Idris Abdulaziz akan koken da aka kawo kai nai, na ce ba laifi ba ne. Na ce ni ma a jihar Zamfara, wannan shine farkon lokacin na fara faɗa wannan magana. Na ce ni ma a jihar Zamfara 'yan ɗarikar Tijjaniya sun kai ƙarata akan a zauna da ni dan wai na ce ɗan agaji ya fi manzan Allah. Kuma abin mamaki, wannan wala a ruce yake, har yanzu ina takarda a gida. Ƙungiyar 'yan ɗariƙu wanda cikinsu akwai lauyoyi, akwai komi, suka rubuta wannan takarda, maganganu daban-daban, suka ba kuma gwamnatin jihar Zamfara shawara game da ni, a fitar da ni daga limancin masallacin Sahaba, a fitar da ni daga zama. In kana mana haka zaka daina zuwa wurin nan, ka saurara kawai. A fitar da ni daga zama memba a majalisar malamai, a yi kaza, suka faɗa wanda suke buƙata. Amma ban taɓa faɗa ma kowa ba saboda mutunta gwamnati, saboda aƙida mu ta Ahlus Sunna. To wannan tattauna da aka ce za a yi da masu shi ne ke gama Idris, kada manta wannan ya so ya manta da ni magana. Na ce ma Dr. Idris, ni ina ganin abin da gwamnan Bauchi bai zama laifi ba, dokta. Ni ma an yi mana haka a jihar Zamfara, sun ce a daina sa tafsiri na a gidan rediyo, a daina sa karatu na a gidan rediyon Zamfara, a daina kaza, a daina kaza. To kaga ba kanka aka fara ba. Kuma nan baya baya huɗubar da na yi mai taken aƙidar mu game da manzan Allah, in ba ku manta ba, na yi huɗuba ba a wuce wata 2 ba da wannan taken, aƙidar mu game da manzan Allah, ko wannan ita ce aƙidar mu game da manzan Allah. Cikin bayanin na faɗi ba gaskiya ba ne cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kwalli, an haife shi da kaciya, an yi kaza, an yi kaza. Ran da na yi huɗubar, ran nan aka kai ma DSS cewa a zo a kama ni. Na taɓa gaya maka wannan maganar saboda mutunta gwamnati. To bai kamata malamai su zama gwamnatota a cikin gwamnati ba. Ya kamata malami ya san cewa shi malami ne mai koyarwa, mai ilmantarwa. Ba wai duk abin da ya faru ka tofa albarkacin bakinka ba, ya yi daidai da shari'a ko bai daidai da shari'a ba. Ka sani kana ƙarƙashin gwamnati, ko baka yarda da gwamnatin ba, addinin na Musulunci ya wajabta maka ɗa'a da biyayya da rashin tunzura mutane. Duk kalmar za ka yi amfani da ta ka faɗa wadda zama tunzura mutane, kar ka yi. To gashi nan maganganun da aka yi ta yi sun sa wasu sun fito suna ta maganganu, su kaza, su kaza, su ba su yadda ba, sai an yi sharaɗi, sai an yi kaza. Da ku ƙyale su, su da ba su san muhimmancin sunna ba, ba su san bayanin manzon Allah game da Ƙur'ani ba, su yi ta abubuwan za su yi. Ku da kuka san maganar Annabi, kuke girma maganar Annabi, kuka san yadda Ƙur'ani, yadda sunna suka tanadi a yi mu'amala da gwamnati. Tunda gwamnati ta ɗauki wannan mataki, ku ta mata addu'a kawai. Amma ce kuna ba da shawara ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ya ji tsoro, ya ji tsoro, ba shi ya kamata ba. Don wani abu na iya shiga, za ku buɗe ma maƙiyi kafa wanda sunan 'yancin faɗa ko 'yancin magana ko da sunan 'yancin addini ko da sunan kaza ko da sunan kaza, ya samu damar shi ma ya shiga. To don haka ba daidai ba ne yin katsalandan cikin wannan matsala ta yin muƙabala. A yi shiru, Kun ga dai an yi a Kano, ba don gwamnati ba da ba wanda ya isa ma Abdul Jabbar abin da ya masa. Ma kun ga yanzu Abdul Jabbar yana gidan maza, yana jiran hukuncin rataya. Ba don gwamnati ba da ba a iya kwantar da abin da ya taso Kano sanadiyar kalaman da akwai majalisar shura aka zo aka zauna, ƙarshe aka tabbatar da cewa Lawal, Malam Lawal bai yi maganganun ɓatanci ga manzon Allah ba. Kuma tare da cewa akwai 'yan ɗariƙa cikin zaman, wasu ma da aka gama sai suka kuma suna cizon yatsa, ya aka yi, ya aka yi. Allah ne ya abu ya nuna Ahlus sunna su ne masoya manzan Allah, Ahlus sunna su ne mutanen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yan ɗariƙa ai kan ga an kama wanda ce zai taki wayan manzan Allah in ya bayyana wajen Maulidin Ibrahim Inyas. An ji mutane daban-daban da suke maganganun ɓatanci ga manzan Allah, ga Abdul Jabbar nan an ji abin da ya faɗa na rashin kunya da rashin ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka wannan kira ne a taƙaice a gurguje na yi amfani da wannan dama, ina ƙara jaddadawa baya halatta a yi katsalandan cikin tsare-tsaren gwamnati da ayyukan gwamnati. Kai talaka, kai malami, kai ɗalibi, kawai kai ma gwamnati fatan alkhairi. Allah sa mu dace, Allah maɗauki sarki ya ƙara bayyana da gaskiya, kowa ya fahimce ta ya gane ta, wanda za su zama masa hujja da wanda za su zama hujja a kansa. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.